Barka da zuwa.
A ga maganin nan.
Kai amma baka da tunani. Ka kawo ni wajen mai bakin mai, ka ce ka kawo ni wajen magani? To in magana bakin mai ne, ni da nake juye a sati 2 saboda babur ɗina kai samu matsala?
To amma wanne kalar bakin mai kake juye da shi?
A ni wanda nake juye da shi wani ne mai hoton ludayi haka. Za ka ga sunan haka, bana gane sunan, a haɗe yake.
Anya ba fura suka ɗura ma a galan ba? I mana. Wannan kamfani na ABY Lubricant sun tanadar muku bakin mai daidai da motoci ƙirar zamani.
Sannan kada ku manta muna da Ultra Super, saboda kuma manyan motoci, ma'ana tireloli, tifofi, su kuma shine man juyensu.
Sannan kuma kamar kai da ka zo da a daidaita sahu, wannan kamfani ya tanadi mai daidai da masu adaidaita sahu lita 2, wato 2 lita, shine ainihin wato Turbo Cycle 4T, shi ma daidai da masu adaidaita sahu.
To yaya, aje aiki?
Ya aiki.
Ta girgizo? Mu je a masa juye.
Ba shakka kamfanin samar da suturu na Giya Ɗaya Tudu Textile, wanda ya shura wajen samar muku da atamfofi, shaddoji, lace, batik da kamfala iri-iri da sauran nau'in suturu na gida da na Turai, yau ma ya yi abin da ya dace domin ya samar da wani salo na garaɓasa inda aka zaftare farashi mai tsoka a cikin adadin farashin da aka saba sayar da kayayyakin domin baiwa al'umma cikakkiyar dama su zo su yi sayayya. Ina masu sayan guda-guda ko sari ko matasa masu yunkurin haɗa kayan lefe, hanzarta ka zo Giya Ɗaya Tudu Textile domin haɗa kayanka cikin gagarumin rangwame da rahusa. Bugu da ƙari, Giya Ɗaya Tudu Textile sun tanada wa abokan mu'amalarsa kayayyaki a wannan lokaci domin an samar da kaya masu nagarta ingantattu wanda ya dace da matasa da kuma dattijai, kai har ma da wanda ya dace da rukunin matasa 'yan birni 'yan kwalisa. Kai, kar ku manta cewa wannan garaɓasa an samar mata da wani lokaci, don haka kai ma hanzarta ka je ka Giya Ɗaya Tudu Textile domin ka mallaki naka a wannan lokaci da yadda za ka samu rahusa. Giya Ɗaya Tudu Textile na nan a rukunin gidan Likoro a shaguna mai lamba 10 da lamba 11 domin sayen kayayyakin cikin rahusa da salama. Giya Ɗaya Tudu Textile, duniyar atamfofi, duniyar batik, shadda da sauran kayan suturu. Sai kun zo.
إن الحمد لله والشكر لله، ثناء على الله، أحمده سبحانه حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau cikin yardar Allah, Allah ya sa mun ga wannan makon kamar makonnin da suka gabata. A darasinmu na wannan littafi na Sharhu Usul Thalatha, wanda ya wallafa shi shine Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, Allah ya gafarta masa, tare da tagomashin da ya samu na tarjamar littafin ko kuma sharhi da ya samu daga al'allama Sheikh Abdul Aziz bin Baz, shi ma Allah ya masa rahama. Yau za mu tashi kan darasi na 56. Muna nan dangane da bayanin abin da ya danganci al'amura na ibada, wanda mutane kan ɗauka kamar su ba su zama wani abu ba a cikin addini. A'a, suna nan a matsayin addini, kuma wajibi ne a ba su kulawa. Abin da ya shafi tsoro, kuma ka gane ma bambanci tsoron ɗabi'a, tsoro na ƙololi shine tsoro na Allah, tsoro irin waɗannan na tsoron kaga cinnaka, kaga ɓera, kaga maciji, kaga ƙadangare, wannan duk wasu abubuwa ne wanda su kuma ba su zamanto irin wancan na ƙololi na tsoro na Allah Tabaraka wa ta'ala ba. To haka kwaɗayin jin sallada, san aljanna, fargaba wajen jin tsoron abin da ka je ya zo wanda za ka fuskanta wajen Allah, wannan dai ibada ne. Alkhashiya min Allah, tsoro na daga Allah, wannan duk yana nan a ciki, kamar yadda Allah yake faɗa innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Sai aka haɗe waɗannan abubuwan guda uku a ciki, ar-raghaba war-rahaba wal khashiya. Wanga su ne guda uku kenan.
Sun kasance suna yin gaggawa cikin ayyuka na alkhairi, su Annabi Zakariya kenan. Sannan suna kiran mu don kwaɗayi, ga fargaba, ga kuma tsoro na Allah subhanahu wa ta'ala, saboda girman Allah. Haka ina ba jawuwa ka koma biyayyarka ta zamanto ga Allah, kaɗaitawa ta zamanto ga Allah, ka yawaita tuba ga Allah, kuma ka tsaya da yin biyayya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wannan ma ibada ce. To haka isti'ana, neman taimako. Neman taimakon shi ma sai ya kasu. Akwai taimako irin wanda muke a junanmu, a tsakankaninmu. Allah ka duba ni, da Allah ɗan tallafa mun, ka taimaka min da abin da zan kashe na yau, ko kuma abinci, ko kuma a'a kuɗin hayata, ko a'a motata ta lalace, ko baburi na, da abin da ya kama da haka. Taimaka mun, taimaka mun, wannan baya zama to laifi a cikin addini. Eh, amma kar ka zama roƙe kuma. Eh, baka da aiki sai roƙo. To wannan isti'ana din na fa iza sta'anta fasta'in billah, da iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai kaɗai muke bauta gare ka, kaɗai muke neman taimako. To haka kuma kamar yadda wanda Allah ya faɗa din, duk sanda ka tashi neman taimako ka nemi taimakon Allah, shine wancan na kololi. To nan ma ibada ce. To nan muka kwana, za mu tashi kan sakin layi na ƙarshe a shafi na 37. Wa haka zal isti'aza, haka nan neman tsari, ibadatun, wannan ma ibada ce. An tasta'iza billah, shine ka nemi tsarin Allah, mina shururi, na daga sharrance sharrance, wa talja ilaihi, ya zama na cewar karate da Allah, ka koma gare shi. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa, qul a'udhu bi rabbil falaq, ce yana neman tsarin Ubangiji, ina neman tsari bi rabbil falaq, da ubangijin safiya, yana neman tsari da shi wanda yake shine na wannan safiyar, kuma shine dai Ubangijinka. To Allah, ina neman tsarin ka da wannan. Waɗannan kulakozai guda biyu su Annabi sallallahu alaihi wa sallam Allah saka masa da wahayi, ya kuma haska mana, nuna mana idan muna neman Allah ya tsare mu daga sharrin masu sharri, to mu yi amfani da wannan. Shi yasa ba za ka tashi daga sallar ka ta asuba ba sai ka yi qul huwallahu uku, sai ka yi falaki uku, sai ka yi nasu uku. Ba wai a haka za ka yi su ba, a qul huwallahu, falaki, nasi, sai ka sake ɗauko qul huwallahu, falaki, nasi, qul huwallahu, falaki, nasi, to kai uku uku. Haka bayan sallar magariba, idan kai sallar magariba to nan ma uku uku za ka jera. Dama dare ya shiga, wannan duk bala'i mai bala'i ya ƙyale ka, Allah zai kare ka. Tunda idan kuka duba qul a'udhu bi rabbil falaq, ina neman tsari da ubangijin safiya, min sharri ma khalaq, daga sharrin abin da Allah ya halitta din. Wanga ko me yake nan, ko me da ma halitta Allah, to sai ka ce Allah ka tsare ni wannan sharrin, shi ne min sharri ma khalaq. Wa min sharri ghasiqin idha waqab, da sharrin dare idan yayi duhu. Sharrin dare idan yayi duhu, da barawo da kidnappers da kowace tsiya ya fi son duhu, ya zo ya barnarsa da daddare. Saboda mai ga mutane sun ɗan yi karanci, sannan duhu ba za a iya gane su ba, da sauransu da sauransu haka. To shi yasa suke son duhu, su sai shiga, su yi shiga burtu, don haka kar a gane su. To irin wannan, to muna neman tsarin Allah daga wannan sharrin dare idan ya yi duhu. Wa min sharri ghasiqin idza waqab, kai ko wa min sharrin nafathati kai fil uqad, da sharrin mata masu kulle-kulle da tofi, irin wannan tufka na zare da ake sai a kulla, a kulla tuf, sai ga zare ne za a yi masa wani kulle-kulle. To wani siddabar ne da kulumboto da ake wa abin, su sun san manufarsa. To wannan ma sharrance-sharrancen, to Allah tsare ni. Mai zuwa ya binne, mai zuwa ya rataya, mai zuwa ya jefa a tsohuwar rijiya, mai zuwa ya saka a kogi, mai zuwa duk ina ne, Allah tsare ni. Shikenan. Wa ya karɓi kuɗinka? Ba wanda ya karɓi ko sai sanka. Baka fuskanci wani tashin hankali ba, baka tafi dokar daji ba, yanzu ba ma wayo ba. Ƙwarai kuwa, kai da Ubangijinka ne ka nema. Shikenan. Kuma na sha faɗa mana, zuwa da kai ya fi saƙo. To ka je da kanka mana, tun da kai ne mai neman, kai za ka fi bayanin da za a fahimce ka, ko kai za ka fi nutsuwa. Amma ka ce je ka karɓo min, je ka gaya masa, je ka ce mar.
To wataƙila ba kamar yadda za ka faɗa ba. Yanzu ku duba ku gani, yanzu duk wanda kace roƙon maka Allah, da wuya yana roƙon Allah ya zubar da hawaye ya kuka. Ko ba haka ba ne? Akan naka ne ko ba akan nasa ba ne, sai yanzu ya je ya fashe wa Allah da kuka. To amma kai yanzu idan kana cikin roƙon, kana cikin roƙon, ka gane Allah nan fa shine Allah, a wurin sa kake nema, ko kuma can kai ma sai kai ta yaro. Ko ka ce baba ba ni, ba ni, ba ni, ya ce ina zuwa, ina zuwa, can dai sai me, ba kuka yaron zai fashe da shi ba? Me yasa yake fashe da kuka? Ai dan ka bashi, ko ba haka bane? To shi ma haka ake so ai Ubangiji ai ka rushe mar da kuka, kai kuka. Malamai ma suka ce wallahi zai wahala kai wannan kukan ba baka, mawuyacin abu ne. Shi yasa sai ka je harami da wannan Ka'aba, daga mutane na dawafi mala, ana zubar da kwalla, mutane na kuka, kai kana ganin kamar wani abu ne, su sun san me suke. Sun je gindin magani suna neman a basu, kai kuma kana ganin abin dariya ne ma, ka gan shi yana ta kuka, yana kuka ya samo, kai baka kuka kana dariya, babu, ka dawo a zero.
Ba shakka ingantaccen kamfanin sayar da motoci na Mugasman Motors and Logistics Limited ya yi halin nasa, domin a wannan lokaci ma zo da sabbin motoci ƙirar Hoho, Da, Man Diesel, Mercedes Benz tare da sauran nau'ikan manyan motoci da kuma ƙananan motoci na zamani domin kece reni da kuma inganta rayuwar 'yan birni 'yan kwalisa. Kai bugu da ƙari, wannan kamfani ya samar da sabbin motocin aikin gona wato tractor, wani yunkuri da zai ƙara manoma azama tare da ƙara musu ƙwarin gwiwa ta fuskar wadata ƙasa da abinci da kuma kakkaɓe yunwa a tarayyar Najeriya. Mugasman Motors and Logistics Limited ba a nan suka tsaya ba, domin kuwa sun buɗe sashen sayar da kayan gyara tare da ingantaccen man juye mai suna Tartarin Oil wato TTO. Kai, wani kaya sai amale. Ko kasancewa yanzu a kamfanin Mugasman Oil and Logistics Limited suna sayar da kayan samar da hasken lantarki mai amfani da hasken rana wato solar, kayan a dunkule da kuma wari, domin kuwa Mugasman Motors and Logistics ne kadai zaka sayi mota, ka sayi kayan gyaranta, ka sayi gota, a sayar maka da man juye da sauran kayayyakin gyara idan kana buƙata, da kuma kayayyaki na inganta rayuwar bil'adam. Kai, Mugasman Motors and Logistics Limited suna nan a plot mai lamba 120 da ke titin Maiduguri, daura da rukunin gidajen Ɗanladi na Sidi da unguwar Mariri, ƙaramar hukumar Kumbotso a Kanon Dabo, Najeriya. Sayan kaya a Mugasman Motors and Logistics Limited ciki lafiya baka lafiya, kuma sai kun zo.
Siyo shi, yage shi, aje shi, buɗe shi, zoben kwance shi, sildin yage shi, a mota juye shi, Ipcon oil sa inji shi.
Tabbatar shi neman juyanka.